Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci, a wannan rana, a wannan majalisi da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna ranar Talata, 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan uku, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu jiya, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'arij, wanda mun fara tafsirin wannan sura mai albarka har mun yi ayoyi kusan guda 18 a cikin wannan sura mai albarka, yanda Allah maɗaukin sarki yake ba mu labarin alkiyama da kuma mai tambaya da yake tambaya akan yaushe ne azaba mai afkuwa za ta afku. Lil kafirina laysa lahu dafi, kamar yadda muka ji bayani a wannan farkon sura da kuma ayoyin da muka karanta har zuwa aya 18. A yau insha Allah za mu shiga ko za mu fara daga aya ta 19 a cikin wannan sura insha Allah. Innal insana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون، والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم، أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
إلا على
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم
أو ما
أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wa ahadihim.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukin sarki bayan ya gama magana akan ranar alkiyama, yawma takunu aljibalu kal'ihin wala yasalu hamimun hamima, har zuwa ƙarshe da aka ce kalla inna halawa nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a qawa. To sai Allah ya sifanta dan adam da halayensa a duniya wanda yake gabatarwa. Allah ya ce innal insana, haƙiƙa shi ɗan adam, khuliqa halu'a, an halicce shi yana mai tsananin kwaɗayi. Innal insana, haƙiƙa shi ɗan adam, khuliqa, an halicce shi halu'an, mai tsananin kwaɗayi. Iza masahu sharru, idan sharri ya shafe shi, jazu'an, sai gajiya, ya kasa, ya raki. Shine aljaza'u a larabci, hakan ce raki kenan, idan abu ya samu mutum ya kasa ya taraki. Wa iza masahu alkhairu, idan alkhairi ya shafe shi, ma'ana ya samu alkhairi da dukiya da zaman lafiya da lafiya, manu'an, sai ya ruwa, ya hana kenan, ya ruwa. Shine wa man alwahatin kenan a cikin hadisi. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna Allah harrama alaikum uquqal ummahat. Allah ya haramta a gare ku saba wa iyaye mata. Sai ya ce wa man'an wa hati, da kwaɗayi da ruwa, ma'ana da ruwa da kwaɗayi. To shine wa idza massahu alkhairu manu'a, idan alkhairi ya shafe shi, ma'ana ya samu alkhairi, manu'a, sai ya ruwa, ya riƙe. Amma lokacin da yake wani sharri ya same shi ko damuwa ko kunci, sai ya taraki. Duk wanda ya gani sai ya gaya wa kaza kaza, ina cikin bala'i kaza, ina cikin musiba kaza, ina cikin kaza. Amma da zara ya samu alkhairi da kuɗi, sai bakinsa ya rufe, ya shiru. Illal musalli, Allah ya ce sai dai masu sallah, su ba sa wannan halin. Masu sallah ga magari ko kuma a'a sallah wacce take ta asali, domin sallah iri iri ce. Domin an ce ita sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ita sallah tana hani akan alfasha da munkari idan an yi ta yanda ya kamata, kamar yadda za a faɗi yanda ya kamata a gabatar da sallah. To illal musalli, sai dai masu sallah su ne wanne? Allazina hum ala salatihim da'imun, su ne wanda game da ko akan sallolinsu suna dawwama wajen yin wannan sallah ɗin. Dawwama wajen yin ta shine wajen kiyaye farillinta da sunnoninta da wajibanta da ƙa'idojin wannan sallah ɗin, shi abin da ake nufi kenan. Allazina hum ala salatihim da'imun, su ne waɗanda akan sallolinsu suke dawwama yin su. Wallazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu haqqun ma'lum, suna da wani haƙƙi wanda yake sananne. Ma huwa haqqul ma'lum? Shine az-zakatu, suna ba da zakka a cikin dukiyarsu. Abinda Allah ya azurta su da shi na dukiya, an ta kai nisabi, za su fitar da zakatta. Sannan haƙƙun ma'alum yana iya ɗaukar duk wani abin da yake haƙƙi na wajibi wanda yake sananne a cikin dukiyarsu, tun daga ciyarwa ta wajibi daga iyali, za a ciyar da su ciyarwa ce ta wajibi, da kuma wanda suke ƙarƙashin ciyarwar mutum, Da kuma haƙƙin Allah ɓangaren abin da ya shafi zakka, suna fitarwa a cikin dukiyarsu, shine haqqun ma'lum. Lissa'ili, ga mai roƙo, ga mai tambaya wanda ya zo yana bara. Fa amma sa'ila fala tanhar, ko shine wanda yake mai roƙo. Fa amma ma'ana bayan an ce wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To sai aka ce fa amma sa'ila fala tanhar, wanda yake mai roƙo, mai tambaya, wanda yake da buƙata, kada a yi masa tsawa, a kyare shi idan ya zo. To wannan haƙƙin ma'alum din suna bayarwa ga lissa'il, ga wanda yake mai tambaya, wanda zai iya tambaya bai ji kunya ba. Wal mahrum, da kuma wanda aka haramtawa, shine wanda baya tambaya, bai da shi, to amma me ba zai iya roƙo din ba, duk suna ba su. Shine inda Allah ya sifanta bayi na ƙwarai cewa ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nas ilhafa. Zaka san su da alamomin su, zaka gane su da alamomin su na buƙata, amma ba sa tambayar mutane ta hanyar naci. Za su kame, suna kamewa daga roƙo da ma'ana roƙon mutane, suna kamewa. To shine lisa'il, ga wanda yake mai tambaya, mai roƙo, wal mahrum, da kuma wanda baya iya roƙo, wanda ake haramta bashi saboda ba a san yana da buƙata ko bai da buƙata. To sai aka ce wallazina yusaddiquna biyawmiddin, su ne waɗanda suke gasgata ranar sakamako. Yawmuddin ita ce alkiyama, ranar alkiyama, ranar da za a tsaya domin hisabi ga dukkanin bayi halittu gaba ɗaya. Yawmuddin kenan. Kamar yadda aka ce ara'aita allazi kazzibu biddin fa zalika allazi yad'u al-yatim. Shin ma'ana ara'aita allazi, shin baka gan shi ba wannan allazi kazzibu biddin, wanda yake karyatawa ga ranar sakamako, alkiyama kenan. Fa zalika allazi yad'u al-yatim, shine wanda yake tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa, ya zalunce shi, ya fi ƙarfinsa, ya cinye haƙƙinsa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, sannan kuma baya kwaɗaitarwa wajen ciyarwa ga miskini, talaka kenan. Sai aka ce fawailul lil musallin allazina ma'an salatihim sahun allazina yura'un wa yamna'una al-ma'un. To a nan sai aka ce wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, su ne waɗanda suke gasgatawa da ranar sakamako, alkiyama kenan. Sun yi imani da ita, tana daga cikin rukunan imani wanda aka ce an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. To ranar alkiyama suna gaskata ta, sun tabbatar da cewa za ta zo. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiquna, su ne waɗanda game da azabar ubangijinsu mushfiquna, suke jin tsoro, suna jin tsoron azabar Allah madaukakin sarki. Saboda me suna jin wannan tsoron azabar Allah madaukakin sarki? Suna kiyaye abin da yake saba masa, dalilin jin tsoron wannan azabar ta shafe su, azabar Allah kenan. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sune mu'minai wanda aka idza ma'ana aka karanta musu ayoyin Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatan su raurawa, su girgiza, su ji tsoro. Ma'ana shine wallazina hum min azabi rabbihim mushfiquna, su ne waɗanda game da azabar ubangijinsu suke jin tsoro, suna jin tsoronta, ita wannan azaba ta Allah madaukin sarki. Inna azaba rabbihim ghairu ma'amun, domin haƙiƙa azabar ubangijinsu ba wacce take ma'ana ba wacce ake aminta da ita bace. Ma'ana ba a iya samun abinci a ce kai ba za a azabtar da kai ba, sai dai wanda Allah ya kare shi, sai dai wanda ya nemi amincin Allah. Amma ba za ka ce kai ai ni na ba Allah ba zai azabtar da ni ba, ba cikin wanda Allah zai azabtar da mu. Inna azabar rabbihim ghairu ma'amun, azabar Allah ba a bar wacce ake ma'ana ake aminta da ita ba ne. Dole za ka zamto bainal khawfi war raja, shi mumini yana tsakanin tsoro da kuma fatan samun rahama Allah.
Yad'una na ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, kamar da Allah ya sifanta mu'minai, suna roƙon Allah, suna kwaɗayin samun rahamarsa, sannan kuma suna jin tsoron azabarsa. Abu biyu suke haɗawa, ba a rinjaye da tsoro kawai ka ce ka yi tsoro ka yanke ƙauna. La tai asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa al-qawmul kafirun. Ba a yanke ƙauna daga samun rahama Allah da jin kansa, ba wanda yake wannan sai kafiri. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah, Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. To ba a rinjayar da tsoro gaba ɗaya a ce kai ka yanke ƙauna, ka sallama kawai azaba kawai kake sa rai za ka shiga. Sannan kuma ba a rinjayar da me a ɓangaren rahama, ka dinga jin cewa kai fa ka sha. To daga nan shedan sai zo ya tasiri a kanka, daga nan sai halakar da kai, kana ganin cewa kai ai ka tsallake. To wannan abin da kake ji din sai ya zama to halaka a gare ka. To ana sanya abubuwa guda biyu, kana jin tsoron azaban Allah, sannan kuma kana kwaɗayin fatan samun rahamarsa. To shine inna azabar rabbihim ghairu ma'mun. Daga cikin sifofin sai Allah ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda game da farjo, ma'ana farjikansu, al'aurarsu, hafizuna, suna kiyayewa. Min zina wal liwat kenan wa ghairu zalik, suna kiyaye farjikansu daga zina da luwaɗi da sauransu, ba sa aikata wannan alfasha din. Duk abin da yake na saɓon Allah suna karewa. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, yake cewa man yadmanu li ma baina lahayhi wa ma baina rukbatayhi admana lahu aljanna, aw kama qala sallallahu. Manzo Allah yake cewa wa zai lamunce mu abin da yake tsakanin labbansa ɗin nan guda biyu, gemunsa, gashin bakinsa da gemunsa shine labba guda biyu, to harshen da yake ciki ka lamunce min wannan, sannan ya lamunce abin da yake tsakanin cinyoyinsa guda biyu shine al'aura. Manzo Allah ce zan lamunce masa aljanna, zai shiga aljanna wanda ya kiyaye harshensa da ne al'aurarsa daga saɓon Allah. Domin waɗannan abubuwa guda biyu suna da hatsarin gaske, suna daga cikin abubuwan da suke kai mutum wuta da sauri cikin gaggawa. Manzo Allah ya kama harshen Mu'azu ya ce kufa alaika haza, ka kame wannan. Sai Mu'azu yake cewa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi, shin yanzu abinda muke faɗa za a muke furta shi muke magana za a kama mu da shi ne? Maganganu na yau da kullum, shin magana za mu je da yi ne ya ma'aikin Allah? Sai maza Allah ya ce sakilatu ummuk, ko ya kai Mu'azu, ai ba haka abu yake, ba ka ganewa, ai ba haka nake nufi. Wa hal yakubban nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinati. Manzo Allah yake cewa ya kai Mu'azu, shin baka san cewa shin akwai abin da yake rubuta mutane akan fuskokinsu a cikin wuta ko akan gabansu gaba ɗaya face abin da harasan suka girba? Dalilin harshen su ake kifa su a fuskar su, a ja su cikin wutar jahannam ko gabansu. Saboda haka kaga sai aka ce muhalli shayi suna kiyaye gabansu shine farjikansu. Sannan magana harshe muke ko ɓangaren harshe kenan. Wala taqafu ma laysa laka bi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana an mas'ula. Allah ya ce kada ka furta abin da baka da ilimi a kansa, domin ji da gani da zuciya dukkanin su abin tambaya ne, sai Allah ya tambaye ka akan wannan harshe kenan. To sai farji, ɓangaren abin da ya shafi farji shi ma ɓangaren zina kenan ko liwat, ba sa yin wannan, suna kiyaye farjikansu illa ala azwaji aw ma malakat aymanuhum, kamar yadda za mu ji. Bangaren zina Allah sa yi wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina, kusantar ta ma hanyar da za ta kai ka yin wannan, kakka yi ta, kakka ji inda zai kai ka zuwa ga wannan. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, domin ita alfasha wannan ita zina ta kasance a alfasha ce da kuma munana hanya, ka munana ɗabi'a da kuma lalata rayuwar mutum ita wannan zina, saboda illarta da sharrinta. Sannan sai ɓangaren abin da ake da wannan al'aura ɗin shine luwat, amalu qaumu Lut, mutanen annabi, ma'ana aikin mutanen annabi Lut.
Wanda aiki ne mummuna, mafi sharri daga cikin ayyuka da mutane suke aikatawa. Annabi Lut yake cewa atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a innakum lata'tuna rijala shahawatan min dunin nisa. Sai ya ce me? Bal antum qaumun adun. Shin yanzu za ku zinga zuwa wa mazaje kuna zakke musu akan abin da Allah ya haramta? Shine ata'tuna rijala wa ta'tuna fi nadikumul munkar. A wancan ayat kuna zuwa ga aikata munkari. Bal antum qaumun adun. Sai suka ce, ya ce musu lallai ku mutane yan ta'adda, kuna mutane ne yan ta'adda masu ƙetare iyaka, ba ƙaramin ta'addanci ba ne wannan aikin da kuke aikata, ku ji tsoron Allah. Qalu la in lam tantahi ya Lutu, suka ce ya kai annabi Lutu, in baka daina abin da ma'ana baka daina mana wannan magana ba, da takunanna minal marjumin. To saboda haka za su yi mataki akan sa, haka suka ce. To shine wallazina hum li furujihim hafizun, su ne waɗanda game da farjikansu suke kiyaye, suke tsarewa, illa ala azwajihim, sai akan matekunsu, ma'ana akan matansu kadai wanda aka halatta musu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman su ta mallaka na bayi, to su kadai suke iya kusanta da wannan farjin nasu. Fa innahum ghairu malumin, domin su ba abun zargi ba ne akan wannan. Hadisi ya tabbata, hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa fi budu'i ahadikum sadaqa, a cikin jima'in ɗayan ku akwai sadaka. Sai sahabbai suka yi mamaki, aya ati ahaduna shahawatahu thumma yakunu alaihi ajr aw kama qala. Suka ce shi yanzu ɗayan mu zai je wace awar sa ya ma'aikin Allah kuma ya samu lada baya da wannan ɗin? To sai ya ce fa kaifa iza wada'aha fil haram akana alaihi wizr, fa kazalika iza wada'aha fil halal kana alaihi ajr, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace ya kake gani idan ya sanya a sha'awarsa a cikin abin da yake sako, zai ɗauki zunubi? Zai ɗau zunubi. To kamar haka ne in ya sanya ta cikin halal, nan ma zai samu lada. To shine illa min ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Sai dai ga matansu, sai dai akan matansu kadai ko abin da damar su ta mallaka na bayi, fa innahum ghairu malumin, domin su ba abin zargi ba ne akan wannan. Wannan yake nuna maka cewa aure yana daga cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah yake cewa fa man ragiba an sunnati fa laysa minni, wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni. Domin lokacin da wasu daga cikin sahabbansa suka bibi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka je wannan gida suka tambaya menene ibadun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka je nan, suka je nan, suka je nan, suka tambaya, aka gaggaya musu ga abin da manzo Allah yake na ibadu. Kai ka ce su abin sun dan raina abin, sai suka ce ai mu ba annabi ba ne, shi an gafarta mai zunubin da yayi da wanda zai nan gaba, dan haka mu ya kamata mu ninninka in shi annabi ne, mu ba annabawa ba ne. Wani daga cikin su ya ce daga yau sallah zai dinga yi kullum ba bacci, ya mallai kullum ba hutu, kullum kanu qalilan min al-layli ma yahja'una kenan, zai dinga qiyamul layl. Wani kuma ya ce kullum azumi ba sha, daga yau tunda muka tambaye ɗabi'un ko kuma abin da yake ibada mazala muka ji, to mu za mu ninninka akan tasa. Wani ya ce azumi na ɗauka kullum, wani ya ce ba zan yi aure ba, ba magana aure har abada, wani ya ce ba zai ci nama ba. Gashi na duk suka faɗa abubuwa iri-iri. To bayan sun gama faɗa, labari ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina waɗannan mutanen da suka ce kaza da kaza da kaza, ku ne kuka ce kaza da kaza? Sai ya ce fa inni ataqakum billahi wa akhshakum bi. Allah ya ce na fi ku takawa da tsoron Allah duk duniya, duk na fi ku tsoron Allah da takawa, walakinni ma'ana lakinni asumu wa aftir wa usalli wa arkudu. Da ya ce sai dai cewa ni ina azumi, wata ran kuma in sha azumi, azumin nafila ake magana. Duk da na fi ku tsoron Allah nan da takawa, wata ran bana yin azumi, wata ran sai a ce manzo Allah yana ta azumi, yana ta azumi, yana ta azumi, sai aga kaman ba zai sha ba, wata ran kuma sai ya sauke azumi, kaman ba zai sake yin azumi ba. To ana son hutu wajen ibada. Sai ya ce ni ina haka, wata ran in azumi, wata ran in sha. Sannan sai ya ce ina sallah wata ran qiyamul layl, wata ran kuma in kwanta in huta, domin jikina yana da haƙƙi shi ma a kaina.
Inna alai ma'ana inna li jasadika alayka haqqun, domin jikinka shi ma yana da haƙƙi a kanka. Duk takawa ta wata ran bacci nake yi, an so wata ran ka gaji ka kwanta kai bacci, ba sai kai kiyamul layl ba. Sannan sai ya ce wa atazawwaju nisa, sannan ina auren mata, muhalli shakin. Kamar ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunna ta baya tare da ni, shine rashin yin wannan aure. Daga nan kuma wannan ayar da aka ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum zai nuna maka haramcin auren mut'a, shine annikahu ila ajalin, auren da za a sa masa lokaci, aure zuwa wani lokaci shine mut'a. Lokacin da namiji ko mace za su zo su agreement da mace, zan aure ki shekara ɗaya, zan aure ki wata ɗaya ko sati ɗaya, ko da an ba da sadaki, wannan sunansa auren mut'a. Saboda me? An sa ajali, komai daɗewarsa, ko shekara 10 aka sa, in dai an ce nan da shekara 10 za mu rabu, wannan ya zama auren mutu'a. Manzo Allah ya haramta auren mutu'a har zuwa tashan kiyama, auren mutu'a haramun ne. To shine illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. To sai Allah ya ce faman ibtaga wara azalika, duk wanda ya nemi bayan haka, fa ulaika humul adun, to hakika waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, yan ta'adda wanda suka ƙetare iyakar Allah, wanda ba su zakewa wannan sha'awar tasu ga matansu ba, ko abin da mata wannan kai hannunsu ta mallaka na bayi, suka nemi wata hanya bayan wannan, to su ne fa ulaika humul adun, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Allah ya ci gaba da siffanta muminai yake cewa wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, su ne waɗanda game da amanoninsu da alƙawurkansu ra'un suke kiyayewa, ba sa cin amana, ba sa karya alƙawari. Daga cikin sifofinsu amanoninsu da alƙawurkansu duk suna kiyaye su. Iza buwi'atul amana fantazaru sa'a, fantazaru sa'a, kamar Allah ya ce idan aka wulakantar da amana to kujera alkiyama ta riga ta zo. Inna sa ma'ana asat adhawa shine iza usida al'amru ila ghairi ahlihi, idan aka jinkir ma'ana aka jingina al'amari zuwa ga wanda ba ahalin abun ba, wanda bai cancanci abun ba, a jingina shi ko a dora shi akan wannan, to shine cin amana. Kuma yana daga cikin alamar tashin alkiyama, wannan alama za ta yi karanci a cikin al'umma illa nadir, sai ɗaiɗaiku a cikin mutane. Iza atumina khan, mutum sai ka amince masa sai ha'ince ka, ɗanka ne sai ha'ince ka, yayanka sai ha'ince ka, matarka sai ta ha'ince ka, maƙocinka sai ha'ince ka, sai dai kaɗan. To wannan shine su muminai, wallazina hum li amanatihim, duk abin da aka ce amana ce suna kiyayewa. Amanar da take akan kansu da Allah ya ba su, Allah ya ba su ta amana ‘ya'ya, wannan amana ce, sai Allah ya tambaye su, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, amana ce, dukkaninku makiwata ne, masu kiwo ne, sai Allah ya tambaye ku akan kiwon da Allah ya ba ku. Miji mutum mai kiwo ne a gidansa, sai Allah ya tambaye shi ya tafiyar da iyalansa, matansa da 'ya'yansa, amana ce a kansa, sai Allah ya tambaye shi. Mace ita ma a gidan mijinta amana ce Allah ya dora mata, sai Allah ya tambaye ta. Mai hidima wanda yake yaro akan dukiyar mai gidansa, shi ma amana ce Allah ya dora masa, sai Allah ya tambaye shi. Shugaba amana Allah ya dora masa akan shugabancin da yake, sai Allah ya tambaye shi. To shine wallazina li amanati wa ahadihim ra'u. Sannan kuma alƙawarukan suna kiyaye alƙawari, ba sa cin amana, sannan kuma ba sa karya alƙawari. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, kuma su ne waɗanda game da shaidunsu qa'imuna suke tsayuwa akan wannan shaida, ba sa kaucewa. Idan aka ce su ba da shaida, suna ba da wannan shaida ɗin. Wala taktumu shahada wa man yaktumuha fa innaha asimun qalbu. Allah ya ce kada ku mana kada ku ɓoye shaida. Duk wanda ba wanda yake ɓoye wannan shaida ɗin, ko wanda ya ɓoye ta, shine mai zuciya wacce take mai sako. To shine akan shaidar da suke da ita ba a juyar da su, a ba su wani tamanan kalila na duniya, a ce ga kuɗi, ka san gaskiya, amma juyar da shaidar ta koma ƙarya.
Ko juyar da wannan abun da ka sani ka juyar da shi. To mumini baya haka. Wallazina hum bi shahadatihi qa'imun, su ne waɗanda game da shaidunsu suke tsayuwa akan wannan shaidun, sai sun ba da shaida an nemi su ba da shaida, ba gudu ba ta da baya ba tsoro, sai sun ba da wannan shaida. Sannan sai ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizun, kuma su ne waɗanda akan sallolinsu suke kiyayewa, suna kiyaye salloli, ba sa wasa da sallah, suna kiyaye su akan lokacinsu. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta qumu lillahi qanitin. Aka ce hafizu ala salawat, ku kiyaye sallolin nan guda biyar gaba ɗayansu, was salatil wusta, da kuma sallar tsakiya, ita ce la'asar, wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu kushu'i da nutsuwa lokacin da za ku bauta masa. To shine wallazina hum ala salatihim yuhafizun, su ne waɗanda akan sallolinsu suke kiyayewa. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, ita sallah hakika sha'aninta mai girma ne fa, sai ga masu khushu'i baya masu girma, suna jin mai zuciya ba sa samun nutsuwa ma an ba su sallah su masu imani. Daga cikin mutane guda bakwai ɗin nan da manzo Allah ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu, mutane guda bakwai wanda Allah zai sanya su a cikin inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa. Daga ciki akwai mai rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa tara ta yi da masallatai. Abinda ake nufi zuciyarsa tara ta yi da masallatai shine in yayi sallah azhar to zuciyarsa tana masallaci, ko da ya fita jira yake a kira la'asar ya dawo. In yayi la'asar nan ma zuciyar tana masallacin, jira yake a kira magarba ya dawo. To su ne wallazina hum ala salatihim yuhafizu ulaika fi jannatin mukramun. Allah ya ce waɗannan suna cikin aljannatai wanda za a karrama su, za a girmama su cikin wannan aljanna din. Allah ka samu a ciki. Wannan sifofi bayan Allah madaukakin sarki ya siffanta maka ɗan adam da kwaɗayinsa, haka rayuwar ɗan adam take, shi mai kwaɗayi ne, haka aka halicce shi. Illa ma rahima rabbi, inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ita zuciya mai umarni ne da mummunan al'amari, sai dai wanda Allah ya ji kansa yake iya control ɗin zuciyarsa. Laisa shadidu bisur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba wai gwarzo ba ne wanda ya kware wajen dambe da kada mutane da fin ƙarfin mutane, ba shine gwarzo ba. Gwarzo shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa lokacin fushi, zai iya control ɗinta, zai iya sarrafa ta da san zuciyarta, ita wannan zuciyar zai dawo da ita ya daidaita ta. To shine a nan waɗannan ayoyi, aya farko da aka ce innal insana khuliqa halu'a, haƙiƙa shi ɗan adam an halicce shi yana mai tsananin kwaɗayi. Allah yana ba da labari akan ɗan adam da abun da aka ɗabi'antar da shi a kansa na daga ɗabi'u wanda suke munana. Ba duk ɗan adam ba ne yake wannan ɗin. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a. Idan sharri ya shafe shi sai ya gajiya, sai ya kasa. Dalilin me? Wannan sharrin da ya same shi baya iya haƙuri akan me jarabawar da Allah ya yi masa. Sai dai bayan Allah na ƙwarai da Allah maɗaukin sarki ya yabe su, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. To kaga ba jaza'u kenan, ba gajiyawa. Idan musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Dukkanin al'amarinmu gaba ɗaya ga Allah yake, kuma gare shi komai zai. To shine wa Allah ya ce idza masahu sharru jazua, idan sharri ya shafe shi sai ya gajiya shi dan adam. Sai aka ce wa idza masahu alkhairu manu'a, idan kuma a alkhairi ya same shi, ma'ana ya samu alkhairi, to sai ya hana ya ruwa, ya hana ya ƙi ciyarwa. Daga ciki Abin da zai nuna maka cewa bayan Allah na ƙwarai suna da danna zuciyarsu, suna da haƙuri idan wani shari ya same su. Haka in alkhairi ya same su ma suna baza wannan alkhairin, a ba sa ma'ana ba sa ɓoye ni'imar da Allah ya musu. Fa amma bi ni'imati rabbika fa hadis, ana ganin ni'ima a tare da su, suna abin nan ɗinta, suna yin aiki da ita a aikace. Hadisi ya zo, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu, ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, ina cikin tsanani da talauci, kuma yana jin yunwa a lokacin. Sai manzo Allah ya tura wasu, ma'ana ya tura ga matansa, ya tura ɗaya daga cikin matansa a samu abinci mana ko za a samu a ba wannan bawan Allah. Aka je wajen ɗaya daga cikin matan manzo Allah aka ce akwai abinci? Ta ce wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba abin da yake waje na sai ruwa, ba abinci. To da aka dawo sai aka ce a je ɗaya, ma'ana ɗaya wajen wata matar, tunda wannan ba abinci, a je wajen wata matar ita ma a tambayo akwai ragowa abinci. Aka je wajenta, ita ma ta ce wallahi ba komai sai ruwa ya rage. Duk aka zagaye matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su suna cewa ba abin da yake wajen su sai ruwa, ba abinci, ga bako kuma yana jira. Sai manzon Allah yake cewa wane ne daga cikin ku wanda zai sauƙi wannan bakon da daddare a gidansa ya ba shi abinci? Sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya ce ni ne ya ma'aikin Allah, zan ɗau nauyinsa, a bani shi mu tafi da shi. Saboda haka sai wannan mutumin ya tafi da shi gida. Suka je gidansa. Bayan sun je gidansa sai ya tambayi matarsa ya ce ki girmama bakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna jin wannan cewa manzan Allah ne ya ce ga bako girmama shi mutunta shi. Saboda haka da ya je wajen matarsa ce wannan bako ne fa na annabi fa, ki girmama shi. To da suka je wata ruwayar sai aka ce ya ce wa matarsa bayan sun je akwai abinci da ya rage ne? Sai matar ta ce ba komai a gidan nan fa ya kai mai gida, sai dai abincin ƴaƴanmu kaɗai ya rage, shi kaɗai ne wanda za mu ba su da daddare, ko mu ba mu da shi. To sai wannan mijin yake cewa abin da nake so da ke shine ki ɗauke musu hankali waɗannan yaran naki da wani abu ya ɗauke musu hankali. Idan suka yi nufin za su ci abincin dare sai ki sa su yi bacci, ki yaudare su da wani abu wanda zai sa har su yi bacci, ba ki ba su abincin ba. Sai mu shiga da wannan bakon namu, idan muka shigo da shi sai ki kashe fitila. Sai idan muka shigo, bayan mun shigo da bakon ɗaki ko falo, sai ki kashe fitila bayan yaran sun yi bacci, sai a kawo masa wannan abincin yaran gaba ɗaya ya cinye. Mu ma sai mu dinga alama kamar muna cin abinci. Saboda haka haka ta aikata. Suka aikata wannan, aka shigo da bakon ƴaƴan aka rarrashe su suka yi bacci. Shi kuma wannan bawan Allah bakon aka ba shi abinci ya ci, su kuma suka kwana cikin su empty, ba komai, ba abin da suka ci. Saboda haka bayan an waye gari wannan mutumin ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce lalle Allah ya yi mamakin abin da kuka aikata jiya da daddare ga wannan bakon da manzo mana da nace ka tafi da shi gidanka. Wannan abun ƙwarai ne, abun alfahari ne, abun ayaba muku ne. Saboda haka suna iya yin wannan idan musiba da abun da ya same su, su za su iya mai wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka sabo suke, suna fifita buƙatar dan uwansu. Kaga ba me idza masahu alkhairu manu'a babu, idan shari suka suna ma'ana idan wani alkhairi ya same su ba sa ruwa in suna da shi. Ka duba yanda wannan hadisin ya nuna maka su kansu suna buƙata amma suka ɗauka suka ba wancan saboda suna da shi. Ya za a yi manzo Allah ya ce a ciyar da bako su su kasa ciyar da shi, wanda su su kwana da yunwa din su ciyar da bakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza masahu alkhairu manu'a, shi wancan wanda baya daga cikin mu'minai kenan. Shi yasa wani hadisi manzo Allah yake cewa da'amus nain yakfi salasa, da'amus salasa yakfi arba'a. Abincin mutum biyu zai ishi mutum uku, abincin mutum uku zai ishi mutum huɗu. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Abin da ake nufi shine yana da kyau in kana da shi abincin da zai ishe ka ka ci, to raba gida biyu, in dan wanka ba shi bai da shi ba shi. In dai har zaka ci ka koshi to ku biyu za ku iya ci ku koshi. Sannan in dai mutum biyu za su ci abinci su koshi to mutum uku ma za su iya ci su koshi. A yi squeezing ko idan aka ci Allah zai sa albarka cikin wannan abincin saboda tarin jama'a da za a haɗu a kwano guda ɗaya, to sai Allah ya sa albarka.
Ana nuna maka rashin ruwa kenan. Abincin mutum biyu zai ishi mutum uku, abincin mutum ɗaya zai ishi mutum biyu. Kakka cinye kai kadai, dan uwanka yana cikin jin yunwa, yana cikin buƙata, ka hana shi. To baya daga cikin sifofin muminai. Sannan to sai Allah ya gaya mana a nan cewa a iza masahu sharru jazu'a wa iza masahu alkhairu manu'a illa almusallin. Sai dai me masu sallah, Allah ya kare su daga wannan ruwa din. Ana yin hani akan, a cikin wannan aya ana wa muminai hani akan rowa da kuma kame hannu daga kyauta. Allah ya ce wa amma man bakhila wastagna wa kazzaba bil husna fasanyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Aka ce amma wanda ya rowa ya wadatu, dukiyarsa ba za ta tsinanan masa da komai ba lokacin da ya gangara cikin wutar jahannama. Ba abin da dukiyarsa za ta amfanar masa a wannan lokaci, tunda ya rowa bai yi aikin alkhairin da zai kai shi aljanna da wannan dukiyar tasa ba. Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah bi qalbin salim. To shine ba a ruwa, iza masahu alkhairu manu'a, mu'mini ba sa yi. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda ya hana ransa abin da yake tsananin rowa, to waɗannan su ne masu samun rabauta duniya da lahira. Hadisin Jabir radiyallahu anhu ya tabbata, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ittaqu zulma fa inna zulma zulmatun yawmal qiyamah, wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Manzo Allah yake cewa ku ji tsoron zalunci, domin shi zalunci duhu ne ranar alkiyama. Sannan ku ji tsoron tsananin ruwa, domin ita wannan tsananin ruwa ita ta halakar da mutanen da suka gabace ku, har ya kai su ga sun zubar da jinanansu, sannan sun halatta abin da aka haramta musu. Dalilin me? Wannan tsananin ruwan da suke da ita. To shine su muminai illa ala, ma'ana aka ce illal musallin, sai dai masu sallah. Allazina hum ala salatihim da'imun, su ne waɗanda akan sallolinsu suke dawwama. Wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu suke da wani haƙƙi wanda yake sananne, shine wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su sahabbai da wanda suka koyi da halayensu suna fifita buƙatar ƴan uwansu akan tasu, ko da suna da buƙata za su ɗauka su bayar, kamar yadda muka ji wancan hadisin na wannan bayan Allah da suka yi wa bakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sai suka ce mi inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Saboda haka suna ciyar da abinci ga miskini abu sasan su, suna son wannan abincin za su ɗauka su bayar ga miskini da maraya da wanda yake asir. Su ce suna cewa kuma inna ma nud'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne dan neman yarda Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma nufi daga gare ku shukuran godiya, jaza'an wala shukura ma'ana sakamako ko dan ku gode mana, dan Allah muke yi. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, muna jin tsoron wannan yini wanda yake mai tsanani na ranar alkiyama kenan. To saboda haka wannan sai yake nuna maka su waɗannan bayan Allah na ƙwarai suna iya bayar da dukiyoyinsu. Shine aka ce a wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu suke da haƙƙi wanda yake sananne. A cikin wancan da aka ce idza masahu sharru jazu'a, idan wani sharri ko cuta ta samu ɗan adam baya gajiyawa baya raki saboda tsananin wannan firgicin da yake ciki na tsananin musiba da ta same shi, baya yanke ƙauna daga cewa alkhairi zai same shi bayan wannan sharrin da ya same shi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ya san cewa bayan kunci sai sauƙi, idan an samu tsanani to sauƙi zai zo daga baya, haka yake kaddarawa. Idza masau sharru jazu'a, idan sharri ya same shi ya shafe shi, Baya, ma'ana yana gajiyawa shi a nan. To mumini baya wannan. Wa idza masawul khairu manu'a, ana nufin idan wata ni'ima daga cikin ni'imomin Allah ta same shi, baya rowa ga waninsa akan wannan ni'imar da Allah ya bashi. Sannan baya hana haƙƙin Allah na dukiya ko wannan ni'imar da Allah ya bashi, ba zai hana haƙƙin Allah a cikin ta ba. Shi yasa a cikin hadisi manzo Allah yake cewa a shuhun, mana yake cewa sharru ma fi rajulin shuhu, mana shuhun ha'il wa jubnun khali'. Hakika mafi sharrin abin da yake tare da mutum shine rowa, tsananin rowa wacce take mai tsananin gushewa. Dukiyar da za a samu, ma'ana za a ba mutum dandana za ta ƙare, kuma yana rowa a kanta, shine mafi sharri daga cikin dukiyar ɗan adam. To shine sai aka ce wa idza masawul khairu manu'a illa al musallina, sai dai wanda suke masu sallah. Ana nufin wanda aka siffanta daga cikin wannan sifa mummuna, banda wanda suke masu sallah, sallah ta haƙiƙa, sallah wacce take ta gaskiya, wacce suke ake yin ta yanda Allah yake so da yanda manzo Allah ya koyar. To su ba sa sifantuwa da wannan sifa. Su ne wanda Allah zai kare su kuma ya datar da su, ya shiryar da su zuwa ga yin alkhairi, kuma ya sauwaƙe, ya sauƙaƙe a gare su duk wasu hanyoyin alkhairi. Su masu sallah kenan, abin da ake nufi kenan illal musalli, sai dai masu sallah. Su Allah yana hore musu, yana sauƙaƙe musu yin alkhairi da sadaka da ciyarwa da taimako da agazawa. Su ba su haka. Sai aka ce wallazina hum ala salatihim da'imun, su ne waɗanda akan sallolinsu suke dawwama. Ana nufin suna kiyaye wannan sallolin lokutansu da wajibansu. Ibn Mas'ud da Masruk da Ibrahim Nakha'i suka ce almuradu bidawam hahuna shine as-sukunu wal khushu'. Suka ce abin da ake nufi a nan da aka ce ala salatihim da'imuna, su shi Ibn Mas'ud da Masruk da kuma Ibn Ibrahim Nakha'i suka ce ana nufin shine a samun nutsuwa da khushu'i a cikin sallah, as-sukun wal khushu', abin da suka fasara ke. Ba wai a dawama ana sallah din ba yanda mutum ya ga dama, a'a, ba irin wannan sallah din. Sallar da me akwai nutsuwa da khushu'i a cikin ta, sannan za a dinga yin ta kuma kullum. To shine abin da suka fassara. Shi yasa Allah ya faɗa a cikin suratul mu'minin yake cewa qad aflaha al-mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Kaga simin allazina hum fi salatihim khashi'un. Hakika ya rabauta, ma'ana hakika sun samu rabauta su mu'minai. Su ne waɗanda a cikin sallolinsu suke yin khushu'i, suke nutsuwa, suke yin su yanda ya kamata. Sannan Uqba bin Amir yake cewa ana nufin asakin rakit. Ya an faɗi cewa ana faɗar ruwa wanda yake a sakin rakit, ana nufin ruwan da yake dawwamamme, sai a ce alma'u da'im ko. Maza Allah ya faɗa a cikin hadisi yake cewa la yaghtasim ahadukum fil ma'i da'im. Da ake nufi a da'im dawwamamme, ana nufin a sakin ko wanda yake sakin rakit kenan. Kada ɗayan ku yi wanka a cikin ruwan da yake tsayayye, wanda yake baya gudana. To a nan shine abin da ake nufi, wanda yake a tsaye, sannan kuma wanda yake a suna dawwama a kai. Wannan aya take nuna maka wajibcin nutsuwa a cikin sallah, domin wannan nutsuwa ɗin ana yin ta a cikin ruku'i da sujjada a kowanne lokaci. Masu sallah suna yin wannan. To shine an gane ana nufin cewa wannan aya tana nuna maka cewa allazinahum ala salatihim da'imun, su ne waɗanda suke dawwama akan sallolinsu koyaushe cikin ruku'insu da sujjadarsu, suna dawwama ruku'i, ma'ana suna dawwama kushu'i a ciki, suna nutsuwa, suna yin su yanda ya kamata. Ba sa yin sallah wacce take kamar caccaken hankaka, wacce aka ce shine yan faki ko a yanzu a fassara da Hausa kenan, yan faki ba yawa sai zunubi ko. To ita ce mana ko ai ba lada ba ko ya za ka samu lada? Wanda man an ce dama ɗaya daga cikin ku shine zai yi sallah, zai haɗa salloli guda biyar ɗin nan.
Ba zai yi su ba sai da rana ta faɗi gaba ɗaya, sai ya zo ya caccaka su kamar yadda hankaka yake caccaki in yana cin abinci cikin gaggawa, sai a watsa masa kayansa. To ba sa yin wannan, ma'ana na karatun guraf ba sa yin wannan. Ana nufin wasu malaman suka ce kuma shine su ne waɗanda in suka yi wani aiki suke dawwama a kansa, ba iya ma sallah da sallar kanta. Allazina ala salatin da'imun, suna dawwama akan yin sallah ko yaushe, da ma duk wani aiki da za su aikata na alkhairi suna dawwama, ba sa daina yin sa. Saboda ya tabbata a cikin hadisi sahihi, hadisin na Aisha radiyallahu anha, take cewa manzo Allah ya ce: "Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla." Hakika mafi soyuwar aiki ga Allah shine dawwamamman aiki, komai ƙarancin sa, aikin da za a dawwama ana yin sa, Allah ya fi son wannan, ko da kaɗan ne, akan wanda za ka iba da yawa ka daina. To kaga shi ma wasu malamai sun ce su ne waɗanda suke dawwama akan ayyukan alkhairi ko da ma bayan, ana bayan sun gabatar da sallolinsu. To shine allazina hum ala salatihim da'imun wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum. Su ne waɗanda a cikin dukiyoyinsu suke da wani haƙƙi wanda yake sananne gawa lissa'ili wal mahrum, ga wanda yake an tambaya, ma'ana lissa'ili, ga wanda yake mai tambaya, shine wanda zai zo ya roƙa yana buƙatar taimako, za su bashi. Sannan wal mahrum, da wanda aka haramtawa bashi dukiyar. Ta yaya aka haramta masa? Saboda ya haramta a kansa roƙo, baya iya roƙo, baya iya tambaya. To don haka sai a hana shi, tunda ba sai yana buƙatar. La yas'aluna an-nas ilhafa. To shine wal mahrum din. Ana nufin a cikin dukiyoyinsu suna da wani nasib muqarrar, wani kaso wanda yake tabbatacce, lizawil hajat, ga wanda suke ma'abuta buƙata za su ba su. Wal hisab, ko kuma zawil hajat, wanda suke ma'abuta buƙata za su ba su. Sai Allah ya ci gaba da cewa wallazina yasaddiquna biyawmiddin. Daga cikin sifofinsu su ne waɗanda suke gasgata ranar sakamako, ranar alkiyama. Me gasgatawa? Ana nufin suna yin yaƙini da afkuwar wannan rana, cewa rana ce ta alkawari da za ta zo sai ta tashi, alkiyama sai ta zo, ranar da za a yi hisabi da sakamako. Kuma su suna yin aikin da suke fatan su samu lada a wannan rana, kuma suna mai jin tsoron azabar wannan rana. To shine ake nufi wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, su ne waɗanda suke gaskata ranar sakamako. Ta yaya? A ga mutum yana yin aikin alkhairi, ya yarda da ranar sakamako, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana duk wasu ayyukan alkhairi da suke nuna cewa yana fatan ya samu rabauta. Sannan yana kiyaye saɓawa Allah da cin dukiyoyin bayan Allah da aikin saƙo da duk wani abun da yake mara kyau, dan me kai Allah ya kama shi ya azabtar da shi a wannan ranar sakamako. Yana daga cikin wanda suke masu ƙaryata ranar sakamako a aikace, akwai wasu musulmai ne to amma suna ƙaryata ranar sakamako. Za ka gansu musulmai ne to amma ayyukan suna ƙaryata akwai alkiyama. Mutumin da zai zo dinga zalunci, baya jin tsoron komai, zai yi zaluncin da ya ga dama, ya zalunci kowa, ko ya ci dukiyar wani, ko ya yaudari wani, ko ya cuci wani, ko ya aikata duk saɓon da ya ga dama. To wannan yana nuna kana ƙaryata ranar sakamako kenan. Da ka yarda da ranar kiyama, duk ba za ka yi wannan ba, shiri za ka yi. Rana ce da ya kamata a shirya mata, yawma yajma'ukum li yawmil jama' zalika yawmut tagabun. Ranar da za a tattara ku a ranar me taro, ranar da za a tattara ku gaba ɗaya domin hisabi. To wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, suna yaƙinin wannan rana za ta afku. Sai Allah ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, su ne waɗanda game da azabar ubangijinsu suke jin tsoro, suna jin tsoron azabar Allah koyaushe, suna ɗarɗar, suna takatsantsan a rayuwarsu wajen me kada su ga sun saba wa Allah. Allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Daga cikin sifofinsu su ne wanda suke nisantar manya-manyan zunubai, alkaba'ir, sai dai lamam, wanda suke mai yan ƙananan da ba a rasa ɗan adam da su ba, wataƙila cikin kuskure, dukkanin masu kuskure ne ‘yan adam, amma mafi alkhairin masu kuskure masu tuba.
To shine aka ce a in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah ya ce idan kuka nisanci kaba'ir, manyan zunubai wanda muka yi muku hani a kansu, to za mu kankare muku ƙananan da kuka aikata da ba a rasa ba, sannan mu shigar da ku mashiga wacce take ta karamci, ita ce aljanna. Allah ka samu a ciki. To wannan yake nuna maka cewa inna mana wallazina min azabi rabbihim mushfiqun, su ne waɗanda game da azabar ubangijin suke jin tsoro. Inna azaba rabbihim ghairu ma'mun, domin hakika azabar Ubangijinka ba wacce ake aminta da ita bace. Ana nufin ba wani ɗaya daga cikin mutane wanda zai aminta daga azabar Allah in dai yana da hankali, in dai ya hankalta akan al'amarin Allah, sai dai wanda Allah ya bashi aminci din. Kakka ce ai kai ka sha, kana ganin cewa insha Allah nan aljanna ne. Ana san ana kyautata zato mana, to amma kakka sakankanci ka ce kai kawai direct aljanna, ka shantake ka daina aikin alkhairi wanda ake cewa wa abudu rabbaka hatta ya ce yakal yaqin. Akwai wanda suke yaudarar mutane a ce ai ka bauta Allah har sai yaqini ya zo ma, sai a ce to akwai shekarun da zaka kai ka daina bauta, ka yi ritaya wajen bauta, ai ka samu yaqinin cewa kai ka an karɓi bautarka, don haka ka zauna kawai a gida, ka daina sallah, ka daina azumi, ka daina sadaka, ka daina aikin alkhairi. Shine wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin da haka suka fasara. To amma abin da malamai suka fassara wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin shine al-maut, ka bauta wa Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka, shine mutuwa. Ba a daina bauta har sai me ranar da aka ce yau ka mutu. Ba a ritaya da bauta Allah subhanahu wataala. Shi yasa ma daga cikin falala Allah da rahamarsa aka ce idza kana ahadukum ya'malu amalan kana mana kana sahihan muqiman aw kama cikin hadisin da aka ce idan mutum ya zama ɗaya daga cikin ku yana yin aikin alkhairi lokacin da yake da lafiya da kuma lokacin da yake zaune a gida, za a ci gaba da bashi ladan wannan aikin ko da lokacin da ya tafiya ne ya bar gari bai yi wannan aikin ba. Kaga mai da'imuna din suna dawama wajen aikin alkhairi. To kaga idan aka samu aka siya rashin lafiya ta same ka ko wata tafiya ta same ka ba kai aikin alkhairin da ka saba yin sa yau da kullum ba, za a ci gaba da baka lada. Kamar wanda zai yi jiya ne shekara 5, shekara 10 yana rashin lafiya, to za a ci gaba da bashi ladan sallolinsa da aikin alkhairin da ya saba yi tsawon wannan shekaran jiya, ba za a yanke ba. Shi Allah mai rahama ne, mai jin kai ne, ba kamar gwamnati ba ce. Ko idan kai da taya sai a ce kai condemn, shikenan za a daina baka albashi, ko sai fansho za a baka, za a yanke ma albashi. Shi Allah baya yanke lada. Inna Allah la yudiyu ajra al-muhsinin. Allah baya wulakantar da ladan masu kyautatawa. Allah ya baka dama, shi yasa ake so tun na shabun na shafi ibadatin lahi ta'ala da aka faɗa cikin mutane guda bakwai ɗin nan da Allah zai sa su cikin inuwa ranar da ba inuwa sai tasa. Akwai matashin da ya taso cikin bauta Allah har tsufansa. Idan ya tsufa ya kasa wasu ibadun, to za a ci gaba da bashi lada irin ibadar da yake lokacin da yake da ƙarfi yana matashi, ba zai asara. Saboda haka ka rayu cikin nagarta, ka ɗora rayuwarka cikin aikin alkhairi har ka tsufa akan haka, wannan daraja ce mai girma. To shine ake nufi wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, inna azaba rabbihim ghairu ma'amun. Wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda game da farjikansu, al'aurarsu kenan, suna kiyayewa, suna kamewa daga aikata haramun da abin da aka hana su su aikata da wannan al'aurar tasu. Ba sa sanya wannan al'aurar tasu sai cikin abin da Allah ya yi musu izini, shine illa me ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, sai akan matansu ko kuma abin da damar su ta mallaka na bayi, fa innahum ghairu malumina, domin su ba abin zargi ba ne akan wannan in sun yi haka. Amma fa man tagawara a zalika fa ulaika humul adun, wanda ya nemi bayan haka to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, su ne wanda suka saba wa Allah. Dalilin me? Sun ƙetare iyaka da al'aurar da Allah ya ba su wajen saka ta wajen saban Allah ta hanyar yin zina ko liwat. Duk yana ɗaukar wannan, shine ba sa yin zina sannan ba sa yin liwaɗi, suna kamewa daga wannan. Da kuma duk abin da yake wasu malamai suka ce shine ko da mutum yana da mata yana neman ta ta dubura, Wannan haramun ne. Mal'unun man ata imra'atahu min duburiha ko fi duburiha. La'ananne ne wanda yake zai kewa matarsa ta dubararsa, ma'ana ta dubararta, ko da matarsa ce. Wannan Allah ya la'ance shi, maza Allah ya la'ance shi. Haramun ne, haramun ne. To saboda haka suna kiyayewa. Da Allah yake cewa a cikin suratul Baqara, da Allah yake cewa nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Matanku gonakinku ne, ma'ana ku je gonakinku duk ta inda kuka so, amma ta ma'ana ta kubul kenan, ta gaba, ba dubur ba, ba ta baya ba. To sai aka ce wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kanku. Can kuma aka ce sa'a fil mahid, ku nisanci mata lokacin haila, lokacin da suke jinin haila. To nan ma shine me wallazina hum li furujihim hafizuna fi halil haid, zai ɗauki wannan. Suna kiyaye farjikansu, ba sa kusanta ko da matansu ne a lokacin da suke haila har sai sun samu tsarki. Fa tazlin nisa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yadhurun, kar ku kusance su har sai sun yi tsarki. Fa iza tadahharna fa'tuhunna min haisu amarkumullah, idan suka yi tsarki ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. To shine wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun. Sai Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, su ne waɗanda game da amanoninsu da alƙawurkansu suke kiyayewa, ba sa ha'inci, ba sa yaudara idan aka yi alkawari da su. Domin yana daga cikin sifofin muminai cika alkawari. Sabanin haka kuma sifofin munafukai, saboda hadisi sahihi ya tabbata, hadisin Bukhari, wanda mazala yake cewa ayatul munafiqi salasu, alamomin munafiki guda uku ne. Na farko, idza haddasa kazaba, idan zai yi zance sai ya ƙarya a cikin zancensa. Sannan wa iza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari sai ya saba. Sannan wa iza atmina khana, in aka amince masa sai ya ha'inci. Kaga wannan ne suna kiyayewa. Wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, mu'minai ne. Munafiki shi yake wancan, to su ba sa wannan. Wata ruwaya aka ce idza haddasa kazaba wa iza ahada gadara wa iza khasama fajara. Idan bai yayi, idan zai yi magana sai ya ƙarya, sannan idan yayi alƙawari sai ya saba, sannan idan aka kusuma da shi sai ya fajirci. To baya daga cikin sifofin mu'minai. Shine wallazina hum bi shahadatihim wa kai wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. To sai Allah ya ce wallazina hum bi shahadatihim qa'imuna, su ne waɗanda game da shaidunsu suke tsayuwa akan shaida, suna kiyayewa akan wannan shaida, ba sa ƙarawa a cikinta, ba sa ragewa, sannan ba sa koye shaidar. Shine abin da ake nufi wallazina hum bi shahadatihim qa'imun. Allah ya ce wala taktumu shahada wa man yaktumuha fa innahu asimun qalbu. Kada ku shi ma'ana ku koye shaida. Wa man yaktumuha, duk wanda ya koye ta wannan shaida din, fa innahu mi asimun qalbu, to hakika shi mai zuciya ce mai sako. Wannan bawan Allah mai sako ne. Shaidar da ka sani iya ita ka ba da ita. Kamar wannan aya ta sauka ne akan ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci ko bashi, da aka ce iza ta dayantu bidaini ila ajalin musamman faktubu, aka ce wasa shiru shaidaini min rijalikum, har zuwa ƙarshe wala taktumu shahada din. An kirawo ka mutum biyu ku yi shaida, kar ka koyi shaida ko ka canja. An ce ka rubuta kai ha'inci, 5,000 ka mai da shi 500, ko 5,000 ka ƙara ya koma 500,000. Kaga ka canza shaidar da aka sa. Mai rubutu kenan ko wanda zai ba da shaida, an ce 5,000 ne, ka zo ka shaida wane yana bin wane dubu kaza, amma ka canja. To baya daga cikin sifofin mu'minai. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, su ne waɗanda game da shaidunsu suke tsayuwa akan shaidun. Wallazina hum ala salatihim yuhafizun, su ne waɗanda akan sallolinsu suke kiyayewa. Ana nufin suna kiyaye lokutan wannan sallah da rukunansu da wajibansu da mustahabbansu. Dukkanin sallar suna kiyaye waɗannan ƙa'idoji, suna nisantar duk abin da yake zai saba nutsuwa a cikin wannan sallah ɗin, domin Allah ya ce kada aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, kamar yadda muka ce.
Daga ƙarshe a cikin suratul mu'min aka ce allazina hum, ma'ana Allah, ulaika humul warisuna allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. An gane ko? Su ne waɗanda suke masu cin gado wanda za su gaji aljanna firdausi kuma za su dawwama a cikin ta. To a nan shine aka ce ulaika fi jannatin mukram. To waɗannan su ne suke a cikin aljannatai wanda ana karrama su cikin wannan aljanna ɗin. Ma'ana mukramuna bi anwa'il malas, za a girmama su da dukkanin nau'o'in jin daɗi. Duk wani jin daɗin da kake tunani ko zuciya ta ɗarsa maka ko ka yi tunaninsa a aljanna akwai shi, za a kure tunaninka a cikin aljanna. Kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Allah sama ciki. Lokaci ya riga ya cin mana, zan dakata a nan sai Allah ya kai mu gobe za mu dora karatu insha Allah wannan sura mai albarka. Abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗin su, ka yaye musu, ka sa kafara ne. Marasa wannan wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma su. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da halin kakan kai da talauci Allah ka yaye mana. Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatuka ya arhamar rahimin. Wannan ibada ta azumi da muka shiga muka fara, Allah ka sa mun fara a sa'a. Dukkanin azumin da muka gabatar Allah ka karɓa mana, da wanda za mu yi a nan gaba Allah ka karɓa mana, ka karɓa mana azumin mu da sallolin mu da addu'o'in mu da ibadun mu na cikin wannan wata mai albarka. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka, dukkanin mu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.